To fa wata sabuwa, yanzu-yanzu rikici ya kaure tsakanin Dr. Usaini Kano da wani ƙaura, inda wannan ƙaura ya ce lalle duk da Dr. Usaini Kano ya shigo, to lalle fa za su kashe shi, domin dai kowa ya san Dr. Usaini Kano lalle mazaunin ƙasar Libya ne, amma kuma asalinsa ɗan Najeriya ne kuma ɗan jihar Kano. To amma ko da wani lokaci yana yin wasu wa'azuzzuka wanda yake na san rai ne. To inda wannan ƙaura ya ce yanzu fa batun san rai ya riga ya ƙare. Duk wanda suka ga suna jayayya suna da wannan muguwar aƙida irin ta Dr. Usaini, ko dai su fito su yi mubahala gaba da gaba, ko kuma duk da suka kama mutum akan wannan matsayi, to lallai za su fille kansa, domin jininsa ya riga ya halatta. Inda ya ce ai ya kamata tunda Annabi shine fiyayyen halitta, lallai a yi mishi kara, bai kamata a dinga fitowa ƙuru-ƙuru ana wulaƙanta shi ba, har ana kiran iyayensa suna wuta. Kuma da dama masu wannan muguwar aƙida mafi yawanci dama za ka samu malaman Izala ne, amma ko a malaman Izala lallai ba kowane malamin Izala ya yarda da haka ba, domin a watannin baya ma Sheikh Musa Asadus Sunna kowa ya san shi ma babban malamin Izala ne. To amma kuma da wannan malamin ya fito irin wannan kalamai lallai da iyayen Annabi, lallai shi kanshi ya ce bai yarda da haka ba, kuma ya ce lallai yana da ja, duk wanda ya ga ya shirya muƙabala lallai ya ce su fito su tattauna. Kuma shi Dr. Usaini Kano ba yau ne aka fara kiran shi a matsayin ya fito a yi muƙabala da shi ba, amma har yanzu bai taɓa ansa wannan gayya ta muƙabala ba, inda ake ta tunanin lallai duk irin wannan karatuttukan da yake kawai karatuttukan ƙarya ne, ba wai yana yin su akan gaskiya ne ba, domin da ana yin su akan gaskiya to lallai da ya tsaya an tattauna da shi ɓangaren muƙabala. Ko kuma ina ga ƙila yana jin tsoro kar a mishi irin na babban malamin addini nan na jihar Kano wanda ake kira da Nasiru Kabara, wanda sanadiyar haka shi ma muƙabala ta sa aka kama shi, wanda aka kai shi gidan yari aka tsare shi, a ƙarshe kuma aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. To lallai ina ga Dr. Usaini Kano ƙila shi ma yana tsoron irin waɗannan abubuwan ne, shi yasa lalle bai amsa wannan kira ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
A gurguje jama'a, salamu alaikum. Ina kira ga babbar murya ga wani jahili ɗan jahilai, fasiki ɗan fasikai, wawa ɗan wawaye, mahaukaci ɗan mahaukaciya, wanda ake ce masa Dr. Usaini, ko mazaunin Kano wanda yake zaune a Libya ne. To mun ji furtanka da kai maganganu akan walidan manzon Allah, Sayyida Amina, Allah ya kara mata yarda, da Sayyidina Abdullahi, Allah ya kara musu yarda, mahaifan manzon Allah. Mun ji yadda ka fito ka ƙara tajadidi na kafirta mahaifan manzon Allah. To lokacin jayayya da mu da ku ya wuce. Muna kira ga dukkan wani malami, ba mu cire wa kowa hula ba a cikin malamai masu aƙidar kafirta mahaifan manzon Allah, da ku fito mi gaba da gaba mi mubahala da ku, mu yi tsinuwa tsakaninmu da ku. Kulna ɗau kamar yadda nafsin Alƙur'ani ya faɗa, idan aka ja aka ja, to kulna dawa aba'ana wa abana akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum wa ashiratana wa ashiratakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kasibina. Ku fito mu yi tsinuwa da ku. Duk wani malami da yake kan aƙidar kafirta iyayen manzon Allah, Allah ya tsine masa albarka, Allah kuma ya sa iyayensa ba za su shiga cikin ramar Allah ba. Damun mun san ka tunda mun ji labarinka a gun gyatumarka, wannan bushasshiyar kanjamammiyar tsohuwar ta karanta mana yadda taurin kanka yake da yadda ta zauna da ubanka. To saboda haka iyayen Annabi masu daraja ne, iyayen Annabi masu tsarki ne. Ko ba a yi musu kara ba don komai, ai musu kara ta man ja'a bil hasanati falahu ashara amsalha. Ai kyakkyawan aiki suka zo da shi tunda su suka haifi Rasulullahi. Saboda haka magana ja ja ta kare. Kuma ina tabbatar maka kai Husaini, wallahi al'asim ka kiyaye mu, mahauniyar ka ta kiyaye ramar mu. Kuma wallahi duk inda kake da kai da masu irin aƙidar nan taka, muna nan da ku, sai mun ninnika ku, sai mun kace kace da ku, ko da ruwan wuja ko da gaba da gaba. Idan tsageranci kake ji, duk waɗanda kake taɓa ɓuya kake, in uwarka da ubanka sun haife ka ɗan halak, ka fito a yi wannan mubahala, kada ka janye, da kai da duk wani malami da yake da aƙida ta kafirta iyayen manzon Allah. Saboda haka mun san waye kai, mun ji labarinka a gun gyatumarka, mun ji labarinka a gun babarka. Saboda haka ka nema wa waɗanda za ka nema wa wuta. Uwarka da ubanka, wannan kanjaman mai tsohuwar ita ce yar wuta, amma ba mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.